Da ɗumi-ɗuminsa, Hadiza Gabon ta kira ruwa bayan da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a talk show room ɗinta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wasu 'yan masana'antar TikTok, inda suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suka tofa albarkacin bakinsu bayan wannan cakwalkwalin rigima da take so ta farke tsakanin Adam A. Zango da kuma Hadiza Gabon, ko kuma dai in ce masoyan Hadiza Gabon da kuma na Adam A. Zango, inda dai a yanzu mun samu fayafayen bidiyoyin masoyan Adam A. Zango, inda suka fito suke magana akan cewar fa Hadiza Gabon ma da ta ƙi sa hotonsa, to ai shine sanadiyar ɗaukakarta a masana'antar Kannywood, amma kuma bata duba wannan ba, ta je ta ƙi sa hotonsa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Amma Hadiza Gabon, magana ta gaskiya, abin da kika yi ma Adam A. Zango fa baki kyauta ba. Don wannan abin da kika yi ya nuna mana kina ɗaya daga cikin masu jin haushin Adam A. Zango a Kannywood. I swear. Ta ya za a yi a cikin wannan talk show ɗin naki ki zuba hoton duk wasu jarumai da kika ɗauka masu muhimmanci a Kannywood, amma babu hoton Adam A. Zango a ciki? A wannan lamarin akwai renin wayo wallahi. Amma ni ne shi sai na ji dalili. Saboda wannan kamar butulci kika yi mai. Saboda duk wani shahararren fim da kika samu ɗaukaka a cikin shi a masana'antar Kannywood, to tauraruwa Adam A. Zango ne a jikinki a cikin wannan fim ɗin. Duk wani babban fim da aka san ki da shi a duniya, tare da Adam A. Zango kuka buga shi. Amma za ki zo ki kafa hotunan mutane da yawa, har da 'yan bana bakwai da ƙwailoli da 'yan biyu 15, ki kafe su a cikin talk show ɗin nan naki, ba ki sa hoton Adam A. Zango ba. Akwai rainin hankali a lamarin nan. Ko da yake mun jiyo a wata majiya cewa daman tun da kina so ya aure ki, kina son shi, shi kuma ya nuna shi fa ina. To tun daga nan dai asalin abin ya taso, a yadda dai muka ji labari dai kenan. To hakan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa ƙila akwai ƙamshin gaskiya a lamarin nan gaskiya.
Hadiza Gabon, over to kake yana mutane hankali mana. A ce kin sa hoton jarumai wanda ma ba su kai ba, har da 'yan kwalta da suwaye da suwaye, amma wai a ce wai a banan studio ɗinki na Gabon Talk Show a ce ba hoton Adam A. Zango. Mu ɗan ƙungiyan kare mutunci na masu mutunci kamar mutum mai girma kalan Adam A. Zango, mun yi Allah wadai da wannan abin da kika yi. Kuma talk show ɗinki daga yau ba mu sake kallo. In kika mun sake kallon talk show ɗinki, to kin cinkimo banan Adam A. Zango kin sani ki bidiyon.
Haba Hadiza, haba Hadiza, haba Hadiza. Ni kan wani Hadiza nake magana a kai ne? Hadiza Gabon nake magana a kanta. Ya zaki mana haka? Adamu jaruminmu ne, Adamu mai gidanmu ne, ke ma Adamu mai gidanki ne, kuma abokin aikinki ne, kuma ɗan uwanki ne. Amma sai kika sa hoton sarki, kika sa Yakubu Muhammad, kika sa Dauda Ciyaman, kin sa ƴan mata, ba zan ma kama suna ba saboda ana da yawa. Amma wai a ce wai ba hoton Adamu? A ba Hadiza, ba ki kyauta ba. Ba ki kyauta ba Hadiza Gabon, ba ki kyauta ba kwata kwata. Haba, Adamu fa a Kaduna yake, ke ma a Kaduna kike, kuma a ce wai ba hoton Adamu? A babu Hadiza, a babu Hadiza. Wannan talk show naki a yi maza maza a sake renovation, a yi gyara, a sa hoton sarki mai Kannywood a shekarun baya da ma yanzu, kuma sarki kanin sarki, saboda Adamu sarki ne kuma kanin sarki Ali Nuhu, saboda Ali Nuhu ne babban gwaska, kowa ya sani. Amma muna tare da Adamu, don girma Allah ki sa hoton Adamu, saboda maganganu yayi yawa, kuma ke namu ne, mu ba za mu buɗe baki mu ta surutu sosai ba. Da Allah a gyara wannan shine, nagode.
Mutane suna ganin rashin kyautawar Hadiza Gabon sakamakon ƙin sa hoton Adam A. Zango a room ɗinta show. Jama'a da dama suna ganin cewa Adam A. Zango fa an san shi da Hadiza Gabon kamar fim ɗin su Babban Zaure, irin fina-finan su Aisha Humaira da dai sauran manya-manyan fina-finai. Wannan yasa ake ganin cewa in dai babu hoton Adam A. Zango, gurin nan bai kai ba. So kuma ni ma a karan kaina da na duba na ga jaruman da ta sanya, he na ga gaskiya ya dace a ce akwai hoton Adam A. Zango ko guda ɗaya ne a gurin nan. Adam A. Zango fa, in dai za a yi maganar Kannywood, Allah, magana ta gaskiya ba ta cika yan ambaci sunan shi. Saboda Adam A. Zango an yi lokacin da duk fim ɗin da za a kalla ɗaya.
In aka sake na biyu ba Adam A Zango, tsakani ga Allah za a tashi a fita. Ko da gidan kallo ne. Mu duk mun yi zaman karkara, ƙauye, inda ake sa fim part 1, part 2. So wani gidan ma za a sa guda uku, ko da a ce part 1, part 2, part 3. To in ba a jere ba ne, za a sa wancan fim ɗin, a sa wannan, a sa wancan. Bai yiwu gida su fara kasa da cewa sun manna fasta su fina-finai har guda uku ba hoton Adam A Zango a ciki. So wannan nake ganin cewa ni ma ya dace a ce akwai hoton Adam A Zango a wannan guri. Amma ga 'yan comment section, menene ra'ayoyinku akan wannan show na Hadiza Gabon, wanda ga jarumai nan kuna kallo amma babu fiskar Adamu Zango a gurin? Shin hakan ya kyautu ko kuna ganin eh lalle akwai gyara?
Ni fa kun san me abin da lamarin Hadiza Gabon ɗin nan ko? Abin da ya fi bani haushi ba hoton Adam A Zangon ba ne ba da ba a saka ba, ya bata min rai. Wai can ina biya na hango hoton G-Fresh Alamin, wai har da shi a ciki. Na ce to shi kuma asuwa tsakani da Allah ba ni wallahi ba rashin saka hoton Adamu ba ne ya bata min rai, kawai hoton.
Ni asuwa, ni a umarin uwaki, eh, dan umarin uwaki, eh, ni nan da kike gani na, ko na kabari ya san ni. Bari in gaya miki, ko daga kabari aka taso mutum aka ce masa hayya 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 hayya, zai ce miki eh, Kano State Material G Fresh Alamin. Yawwa, ni yan gidan yari sun san ni, yan asibiti, yan gadon asibiti sun san ni. Yawwa, saboda haka in Gabon ta sa hoto na ko Gabon bata sa hoto na ba, na cancanta a sa hoto na a duk ko ina a billboard din duk duniya, duk inda ake jin Hausa a duniya. Yawwa, amma kuma maganan gaskiya, yawwa, Adamu Zango was a legend. Adamu Zango ya cancanta a sa shi a ko ina. Yawwa, Adamu Zango yana sama da mu, maganan Allah kenan. Yawwa, amma ba wannan yan dan Umaru Kuwaki da Adamu Zango ya kamata a sa shi kuma ya, amma tunda kuka ga haka, yana da wani dan beef da ita maybe, kun gane? Ba ma maybe ba ne, na sani. Kawai ba maganar da zan tsaya ina kawo muku ba ne, saboda ba abin da ya shafe ni ba ne, kuma bai kamata ma in ma ya shafe ni ma. Ai ko a gidan giya akwai babba. Adamu Zango da ya kai shekara 30 yana hawa kyamara, kun ga ai ko a gidan giya akwai babba, dole a girmama Adamu Zango. Haba, it wasn't easy, it wasn't easy. Adamu Zango, you are a legend. Keep it up, keep it up. I love you, we love you you know Insha Allah, may God be your strength. Keep it up, keep it up. In ka yi accident ma, Allah ya ƙara, Allah ya tada kafaɗinka, Allah ya tada kafaɗinka. In ka yi accident ma ka taso. 50 Cent sai da aka harbe shi so wajen tara, aka harbe shi da bullet so wajen tara, amma yau who is 50 Cent? So Adamu Zango, never give up, never give up, man, never give up. A lot of challenges, a lot of crazy things, a lot of disappointment in this life. So never give up, man. I got your back. Kano State Material. Ni, I'll always be by your side, Adamu Zango.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda mutane suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke tofa albarkacin bakinsu bisa wannan rikici da yake so ya ɓarke tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma na Hadiza Gabon, bisa dai wani kuskure da Hadiza Gabon ta afka a talk show ɗin room ɗinta, inda dai take ko kuma dai ake nunawa cewar fa an ga hoton manya-manyan 'yan masana'antar Kannywood a wannan talk show ɗin, amma kuma ba a ga na Adam A. Zango ba, inda ake magana akan cewar kenan dai tana masa hassada ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,